Salamu alaikum. Jami'an tsaron ƙasa a ƙasar Rasha sun kashe wasu mutane guda shida da ake zaton mayaƙan IS ne a arewacin Caucasus Lahadin nan, da kuma wasu 'yan tawaye shida Litinin ɗin nan. A Siriya, wani jirgin yaƙin gwamnati ya faɗa akan wata kasuwa mai suna Ariha, inda ya kashe akalla mutane 23. Ana kyautata zaton adadin waɗanda suka rasu a ambaliyar ruwan ƙasar Bama zai ƙaru, sannan kuma 'yan kwana-kwana na ci gaba da yunkurin zuwa inda ba a samu an je ba an ceto mutane. Kwararar laka da ambaliyar ruwa a ƙasar India ya kashe akalla mutane 75, sannan dubbai sun samu fakewa a sansanonin gudun hijira da gwamnati ta kafa. A ƙarshe, wasu 'yan tsirrai da aka samu a makale da jikin ɗaya daga cikin ɓangaren jirgi mai samfarin Boeing 777 a tsibirin Reunion na ƙasar Faransa zai iya taimakawa wajen gane abin da ya samu jirgin MH370, wato na Malaysia. Salamu alaikum.